Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Halin da ake ciki yanzu haka tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya akan wani sabon rikici da ya kunno kai tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, wanda ta kai ta kawo a yanzu haka an fara mayar da martani tsakanin mutanen ƙasar Nijar ɗin da kuma mutanen ƙasar Najeriya ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni domin ku saurara ku ji yadda wannan labari ya kasance a halin yanzu, a dangane da yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka za mu iya cewa al'amarin ya ɗau zafi, domin kuwa mutane da yawa suna fitowa su mai da martani tsakanin mutanen ƙasar Nijar ɗin akan irin al'amuran da suke faruwa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, wanda a yanzu haka, mai sauraro, za mu iya cewa haɗin kan da ake da shi tsakanin Nijar da Najeriya a shekarun baya, to yanzu babu shi, sakamakon irin wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda duk wanda ya kasance yana goyon bayan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a yanzu haka baya son alaƙar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka fa ƙasar Najeriya ba ta da wani amfani a kan ƙasar Nijar, sai dai ma ƙasar Nijar ɗin ta zamto tana da amfani a gurin ƙasar Najeriya, sakamakon yadda a yanzu haka, mai sauraro, duk yadda kake tunanin ƙasar Nijar ta wuce tunanin yadda kake tunani, domin kuwa a yanzu haka, mai sauraro, irin ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, tabbas da za a same shi a ƙasar Najeriya, to da al'amarin fa ya ci gaba, haka zalika kuma da al'amarin ya wuce yadda mutane suke tunani. Hakan ne sa a yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suka fara fitowa suna mai da martani akan wani rikici da ya kunno kai tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, har ta kai ta kawo ana maganganu marasa daɗi wanda bai kamata ba tsakanin mutanen ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Bai kamata a ce a ringa irin waɗannan maganganu ba. Ko me zai je ya dawo? Ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara, mai sauraro, tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakin su akan wannan al'amari. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Na ce ina Janar Ibro na Jamhuriyar Nijar da ya ce idan an kama ɓarawo a kashe shi. So ga wasu matasa daga nan tarayyar Najeriya sun kama wata baiwar Allah inda aka yi mata sharrin sata wato yara, tana hannun hukuma ma aka miƙa ta, aka kashe ta, aka yi mata wato kisan gilla a amanar su ba. Don haka ina kira a ja hankalin shi Janar Ibro ya gaggabta fitowa ya janye kalamansa da yake wanda za su iya cutar da Jamhuriyar Nijar. Wannan kalaman
Kai ji mana, in za ka yi tsalle-tsallen ka iya arewacin Najeriya, ka tsaya ka yi tsalle-tsallen ka nan. Ka daina haɗa Nijar da Najeriya, mu gaya maka gaskiya. Ka fito kana cewa wai ka baka kana gargaɗar Manjo Ibro ya fito ya janye kalamansa akan maganar da ya akan kisan barayi idan aka sama. To me amfanin su? Me amfanin su? An gaya maka Nijar ɗin irin Najeriya ne? Idan za ka tsaya ka yi surutun ka da kai mutane ƙara da wasu abubuwan ka da kake dagewa akan arewacin Najeriya, muna kallon ka kana burge mu, kana yin daidai. Amma abin da ya tsallaka Nijar, ka san me kake faɗa. Ka san me kake faɗa. Mutanen nan sun fi ka hankali, kuma sun fi ka sanin ƙasarsu, kuma sun fi ka sanin hankalin 'yan ƙasarsu. Duk da kuna raina 'yan Nijar, kuna ganin cewa kamar ba su da hankali ba, a wannan kadiyar kaɗai wannan ya nuna cewa sun linka 'yan Najeriya hankali. Har kai ne zaka fito ka dinga cewa kana ba manjo shugaban sojoji gabaki ɗaya, har ka fito ka ce wai kana gargaɗin shi a daina. An gaya maka shi ne irin su ne. Nan shekaran jiya jiya da 'yan ta'adda suka kai hari Suka kai hari airport ɗin jirgi na Yamai. Kana tunanin cewa inda a Najeriya ne, na rantse da girman Allah, duk mutanen garin nan guduwa za su yi. Amma saboda talakawan suna da dakewa da zuciya da kare ƙasa da kuma sadautaka akan ƙasa, haka suka yi fito na fito da 'yan ta'addan da suka kai hari airport ɗin Nijar, airport ɗin Yamai, wanda kafin sojojin su zo ma already sun kashe wasu, sun kama wasu. Marasa bindiga ne suka kama masu bindiga a hannu. Ka zo kana ta haɗa mutane irin wayannan mutanen da kuma irin mutanen mu na Najeriya, wanda suna jin harbi guda ɗaya gari ga baki ɗaya za a shigo a gargaɗa mutane. Ka san maganar da zaka yi idan zaka tsaya ka yi ta haukanka a Najeriya, tsakanin Najeriya da Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, ka je ka yi ta yi, amma kar ka sake ka ce zaka shiga abin da ya shafi Nijar. Babu ruwanka, bai shafe ka ba, bai dangantace ka ba, ba za ka gaya musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. Yanzu mu ma da a ce an ba mu damar cewa idan muka kama ɓarawo ko ɗan bindiga mu kashe, kana tunanin arewa za ta kai war haka? Arewa za ta wargaje kamar da ta wargaje war haka? Za a ci gaba da kashe-kashe da kame-kame da kidnapping ɗin 'yan uwanmu, muna ji muna gani? Duk ba shigowar gwamnatin ba ne da ƙaryar cewa wai a kai an kama a ba hankali, ka kama mai bindiga ka rabu da shi. Abinda Ibro ya yi daidai ne. Duk inda kuka kama ɓarawo ko kama ɗan bindiga ko kama ɓarawon shanu, ku kashe shi. In ya samu dama shi ma kashe ku zai, kar ma ku zo ku kawo hukuma. A hakan za a ji tsoron shiga duka. Amma ka zo kana wani magana, ka zo kana magana cewa wai gashi nan yanzu ya faru a Najeriya an kashe. Ta ya za ka haɗa dabbobi wanda ba sa bincike, wanda suna ji ba ma takaici bana ma ku kawo mace ku kashe? Ai abin takaici ne ku kawo mace ma ku kashe. Ka zo kana haɗa su da wanda kishin 'yan ƙasar su ba. Yau ko ɗan Nijar ne aka kama ɓarawo, gaya ma gaskiya, na rantse da Allah kafin su kashe shi sun tabbatar. In kuma suka kashe shi, to ka tabbatar da cewa ɓarawon ne. Ka zo ka haɗa mutanen da suka yi fito na fito da 'yan ta'adda, har ka zo kana wani magana sun ce za su kai Faransa. Ka taɓa ganin makaho ya ce ai wasan jifa ba tare da ya riƙe dutse ba? Wai sun ce za su yaƙi Faransa, saboda haka su daina yaƙar Faransa. Kana wani magana na dabbanci na rashin hankali ba. Ka taɓa ganin makaho ya ce bi wasan jifa ba tare da ya riƙe dungur ba? To idan ka ji Nijar ta ce za ta yi abu, akwai abin da ta taka. Idan ba ta taka ba, ƙarya ne wani waya ta fito ta yi bayani. Ita Faransa wani abu ne ko kuma me ta kore ta a cikin ƙasar ta ma? Ka zo kana cewa wai gashi tun da aka ce an kawo hari, an kawo hari Yamai, da aka kawo hari Yamai sun ci nasara ko kuma su aka samu nasara a kansu? Da Allah ka san abubuwan da kake faɗa, ka san ko me kake faɗa. Da Allah muna bin ka, muna sauraron ka, kana ta tsalle tsallen ka, ka kai wannan ƙara, ka kafa wannan, ka kafa wannan, ka tsaya iya arewacin Najeriya ko kudanci kar ka shiga, dan sun fi ƙarfin ka. A nan zaka arewacin Najeriya, a nan zaka yi ta shirman ka, ta kwabar ka, mi ta bin ka. Amma abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne. Abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne. Ku yi haƙuri, yau na shigo layin da ba nawa ba ne, amma gaskiya ce idan ta zo dole sai mun faɗe ta, kuma dole sai mun yi magana a kanta. Kwana biyu nan na ga an nuno wani gida wanda Sultan wannan ɗan shirin Hausan ya je ya gina shi a Daure, wanda na hango wasu mutane suna cewa wai ba su yadda da wannan gidan ba. Gidan house ake ce mai ko house ake cewa, ban sani ba. Ana so dai a tilasta bawan Allah nan a rushe masa gidansa ko kuma a ƙwace masa gidansa da sunan wai lalata tarbiyya. To wata tarbiyya ce? Ni na rasa gane mutanen Kano, na rasa gane wasu daga cikin mutanen Kano. Yanzu wata tarbiyya ce ta rage a arewacin Najeriya? Wata tarbiyya ce kuke tunanin cewa ta rage a wajen wani arewacin? Ai tarbiyya ɗaya kawai, ka tsare gidanka, ka tsare yaranka, ka kula da sa idon yaranka. Amma baka isa ka ce wai za a kawo wani abun da zai lalata tarbiyyar ƴaƴanka ba ko kuma tarbiyyar mutanen anguwarka ba. Me ya rage a Kano? Mutanen da suke daga kwantu a tsakiyar layi, mutanen da suke da ƴan ta'adda, mutanen da suke da
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, duba da irin yadda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suke ganin cewa tabbas a halin yanzu ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fi ci gaban da ake samu a ƙasar Najeriya. Hakan ne sa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa so a ci gaba da ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, wanda duk wanda a yanzu haka zai fito ya tofa albarkacin bakinsa zai bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka gaba take da ƙasar Najeriya, ko ta fannin ci gaba ko kuma ta fannin al'amura waɗanda a yanzu haka suka shafi ci gaban ƙasa. Wasu da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas da laifin shugaban ƙasar Najeriya a rashin ci gaban ƙasar Najeriya.
Domin mai sauraro, ka san cewa da juyin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba wasu shekaru ne aka samu wanda za a ce sun kai shekaru waɗanda za a samu ci gaba wanda mutane da yawa za su yi nuni da wannan ci gaban ba. Sai kuma gashi a 'yan ƙananan shekaru ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaban da wasu ƙasa ba ta samu wannan ci gaban ba tsawon shekarun da ake mulki a wannan ƙasa. Wanda a yanzu haka za mu iya cewa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma suna bayyana cewa ayyukan da shugaban ƙasar Nijar yake, wato Abdurrahman Tchiani, a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya zamto babu wanda ya taɓa yin sa a cikin ƙasar Nijar a tarihin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Duk wani shugaba wanda ya hau mulki bai taɓa yin abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya taɓa yi ba, wato Abdurrahman Tchiani. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine a yanzu haka mutane da yawa su yi koyi da abubuwan da yake a halin yanzu, domin abubuwa ne na ci gaba, haka zalika abubuwa ne wanda ya kamata a ce duk wani shugaba ya yi koyi da shi. Domin kuwa idan mutum ya kasance shugaba na gari, a koda yaushe tunaninsa dare da rana shine ya ga cewa ya za a iya faranta wa mutanen ƙasa. Amma a halin yanzu wasu daga cikin ƙasashe da dama, wasu daga cikin shugabanni ba wannan aikin suka sa a gaba ba. Ayyukan da suke sawa a gaba shine su tanadi kuɗi, haka zalika su ɗebi kuɗin ƙasa su killace, wanda ko iyalansu ba za su iya cinye wannan kuɗin da suka bari ba. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana sauyi a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya haɗe kan wannan ƙasa Nijar da Najeriya domin a samu a ci gaba da gudanar da kasuwanci a tsakanin waɗannan ƙasashe. Domin mai sauraro, ka san cewa haɗin kai shi ya fi komai daɗi. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.